Yi nasarar ceto wasu jami'an tsaron ƙasarmu ta Nijar guda shidda waɗanda 'yan ta'adda sun kai awon gaba da su, inda wasu ƙungiyoyi ne na 'yan Nijar zalla sun kai wannan faɗi tashi domin ganin cewa an ceto waɗannan 'yan uwanmu 'yan Nijar, sojojinmu da ke filin daga, waɗanda a cikin jihar Tillabéri ne dai wata rana da an kai ɗauki ba daɗi, wani hari da 'yan ta'adda sun ka kai ma jami'an tsaron ƙasarmu ta Nijar, wanda an ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa, inda suka yi awon gaba da wasu jami'an tsaron ƙasarmu, inda a cikin wani faifan bidiyo waɗannan sojoji suka bayyana inda suke nuna cewa suna neman ɗauki ga gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar. Bugu da ƙari, akwai wata doka da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar za ta kafa wadda ta hana yawan yaɗuwar haihuwa a cikin jamhuriyar Nijar, da cewa za su aza wani kwamiti kuma za su kai wannan magana a majalisa domin tattaunawa a kanta, na cewa yawan haihuwa a jamhuriyar Nijar domin a magance waɗannan matsaloli. Fatan alheri zuwa gare ku, ku bayyana mana ra'ayoyinku ƙasan comment section. Menene ra'ayinku kuma wannan illa wace illa za ta haifar wannan magana da General Abdurrahman Tchiani ya yi na cewa za a magance yawan haihuwa a jamhuriyar Nijar, wanda gwamnatin da an ka hamɓarar suwa daga bisa karagar mulki wanda sojoji suka hamɓarar suwa ne, wadda ta yi wannan magana na idan ganin cewa an yi kuskurima kuma an kawo gyara akan wannan lamarin. Sai dai wasu 'yan Nijar da dama sun ƙalubalanci wannan gwamnati ta jamhuriyar Nijar wadda an ka hamɓarar suwa na cewa ta yi magana cewa za ta hana yawan haihuwa a jamhuriyar Nijar. Sai gashi kuma gwamnatin da ta hamɓarar da mulkin Mohamed Bazoum ita ma ta sake dawowa da wannan magana. Rahoton da muke ɗauke da shi gashi za mu ɗora muku, sai ku bi mu domin ku saurara, ku gyara zama, ku rubuta ra'ayinku ƙasan comment section.
Nijar ɗin. Inda gwamnatin ƙasar ta ɗauki ƙuduri na kafa wata hukuma ta musamman mai suna ONP, wacce za ta kula da hana saurin yaɗuwa al'umma a ƙasar mai kunshe da mutum miliyan 23 a yanzu. Gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan mataki ne da nufin samar da daidaito tsakankanin wato yaɗuwar al'umma da kuma tafiyar da tattalin arzikin ƙasar a ƙoƙarin da take na ganin ta yalwanta al'ummar ƙasar. Daga birnin Yamai ga wakilinmu Gazali Abdou Tasawa.
Hukumar ta Office National de la Population ko ONP a taƙaice za ta mayar da hankali ne kacokam ga ɗaukar matakan hana saurin yaduwar al'umma a ƙasar ta Nijar, wacce ke zama ƙasa mafi saurin yaduwar al'umma a duniya, inda alƙaluma suka nuna da cewa a taƙaice kowace mace 'yar Nijar na haihuwar yara sama da bakwai a tsawon rayuwarta. Kuma duk ci gaban da tattalin arzikin ƙasar ke samu a shekarun baya-bayan nan, kamar yadda Bankin Duniya ya tabbatar, bai yi tasiri ba wajen fitar da ƙasar daga jerin matsaloli na talauci da ma tattalin arziki. Dokta Ilyasu Idi Mai Nasara, ministan kiwon lafiya kana na al'umma a ƙasar ta Nijar, ya bayyana dalilan gwamnati na ɗaukar wannan mataki.
Yau in kun ka ɗauki duniya gaba ɗai, tahiya yau wadda ake nan ana yi, tahiya ce ta yin nazari Allah ya ba mu iyali masu albarka, masu unhwani, kuma iyali tsarari. Duk binciken da ake Nijar kullum sai a ce game da tattalin iyali muna baya, mace-macen yaran Nijar muna baya, mu ne na farko game da rurrutsa kai abubuwa dai daban-daban da ke kawo cikas game da rayuwar al'umma gaba ɗaya, game da tattalin arzikin ƙasa.
A shekarun baya dai duka waɗansu matakai da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ɗauka na neman rage yaɗuwar al'umma a ƙasar sun fuskanci turjiya daga musamman ma waɗansu malaman addinin Islama. To ko waɗanne matakai ne gwamnatin ke shirin ɗauka a wannan karo domin samun haɗin kan kowa da kowa a ƙasar kan wannan shiri? Minista Ilyasu Idi Mai Nasara ya ba da amsa yana mai cewa.
Shi wannan ofishin ba gwamnati ne ba zai shiga cikin ɗaki shi kaɗai shi wannan aikin. Cikin wannan ofishin akwai komiti na shawara wanda ya kumshi kowa da kowa, mutane daban-daban, wanda tattaunawa za ta ba kowa dama ya ga irin gudunmuwar da zai kawa, zai ba da shawara, wanda zai bincike daban-daban, wanda zai cewa ga abun wanda za yi.
To.
Amma da yake tsokaci kan wannan aniya ta gwamnatin Nijar, Sheikh Shitu Malam Isa, ɗaya daga cikin malaman addinin Islama da suka jima suna adawa da duk wani mataki ne neman rage yaɗuwar al'umma a Nijar, ya ce matsalar talaucin Nijar ba ta da alaka da yawan al'ummar.
Shi maganan aihuwa ko yawan iyali ba shine matsalar ƙasar mu ba. Matsalar mu in ma matsala tana na a bariki. Yanzu ƙasar ga in za a ce ai bincike tsakani da Allah, ƙasa na da kuɗi. Babu inda za ka samu ma'aikacin gwamnati ya miliki miliyar Dubai da benaye in ba ƙasar nan ba. Fi sabilillahi, matsala ga inda take, ana kuma ana da ta wani aiki ya kamata a yi, a tsaya a yi gaskiya.
A nan gaba ne dai gwamnatin ƙasar ta Nijar za ta shigar da wannan ƙuduri a gaban majalisar dokokin ƙasar, wacce za ta yi muhawara a kai da kuma bayyana matsayinta na amincewa ko kuma yin watsi da shirin. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai Tunusiya inda
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ladda Abu Tarka yi wannan taro da an kai cikin jihar Tillabéri, wannan bayanai yake cewa ɗiyanku ne, kuma ya zana duk kowane gari ga famille kaza an ce ɗiyanku sun tafi Mali sun ɗauki makamai, wani kaza garka kaza an ce ɗiyanku sun tafi Burkina sun ɗauki ca sun kai walakanci na musu. Ca suka ai maharin bakin shinin da yi har ba zai mai sauke shi. Babu irin takardu, babu irin letron da ba hido akan Abu Tarka ba. An ce ai ya raina jihar Tillabéri, menene mai kaka zai kawo ma ɗansu ɗiyansu, wato da cewar akwai 'yan da cikin ɗiyansu ko akwai masu ba da haɗin kai. Babu irin abin gaban shahin allon da bamu gani ba akan yanar gizo, babu irin zagin da bai sha ba. To ga irin ta yau. Mu kanka mu masu wallafa wato shahuna muna cewa akwai haɗin kai, akwai haɗin kai. Babu irin kiran baya ana zagin mu. Sai an raina abin nan. Jihar Tawa ma mun faɗa ma gaskiya lokacin da an ka fara samun tashi hankali na yankin Sanam Tebaram, mun fara kirari da cewar duk masu haɗin kai da 'yan ta'adda, masu kai musu isansu wani goro, wani taba, masu tsaya ko tuni suna ɗauko kat kat sabi suna aje musu bakin iyaka, sai ka ga mutum ya zo ya ce ai an amshe mai mota, shi ko ai plan na dan shi je ya aje 'yan ta'adda su samu motoci su ɗauka su, sai su kuma su turbuɗe mai kuɗi wani wuri sai su ɗauka. Duk wannan mun yi kirari. Sun ce muna ɓata musu sunan garuruwa, su muna ɗaban sunan reji. Har ta'addanci bai sai da haɗin kai, da gari aka cin ɗan gari. Sai a kewaya a bar wanga abu wanda shi da adda muhimmanci, wanda za a gane matsalolin a kashe wuta, sai a kewaya a ɓadda mutane a ce a turawa na kashin so zamu, turawa na ka ba 'yan ta'adda makamai, turawa yanzu da 'yan ta'adda sun fara gwadin bidiyo kin duk kamfanin da sun ka ga abin da sun ka samu. Yanzu mutane kaga wannan zancen ya fara bace, ana tura na kashin su zamu, tura na ka abin nan, tura na ka bambardin su zamu cikin kan 'yan ta'adda, ba su dubara halibi kaga dan ta'adda wanda aka korar da shanu ko wanda a cikin daji ina iya aza dan horce ne shi halba bindiga ta kashe mutum, menene menene. To yanzu da ake guduwa bidiyo na sojojin bayan Allah ga da an kasu ko shekaran jiya shidda, ai yanzu ka gani duk labaran ga da muke yi yanzu, tarihi na taɓa l'histoire na tam da raison, tarihi na taɓa mu gaskiya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai mu ce wallahi alhamdu mun gode ma Allah. Ba son rai, ba kabilanci, ba goyon baya a makauce. Duk wanda ya abu za mu faɗe shi yadda yake, wanda kuma ya kuskure za mu faɗa masa da ya kuskure. Duk wanda a tare da mu kuma insha Allahu yana tare da gaskiya.